Musulunta ta ƙaruwa ce a addininmu, barinta addinin kuma raguwa ce ga addininmu. Jama'a, haka ne? To akwai ita Malama Mariya wadda take uwar angon nan da yake nan wanda ake ɗaura auren shi yau. Ta turo min waɗansu bidiyoyi haka wanda na kalle su, hankali na tashi matuƙa. Cewar wani fasto ne ya musulunta, ya kai matsayin fada ne ko fasto ne ko reverend, sai musulunta. Bayan ya musulunta nan ya shiga halin ƙaƙanikai na rayuwa, ya kasance ci da ƙyar sha da ƙyar. Danginsa da mabiyansa gaba ɗaya sun kore shi, sun raba shi daga inda yake, komai nasu sun anshi. Ya zama rayuwa gurin kwana ma bai da shi. Fasto guda ya musulunta jama'a, saboda lalacewar musulmanmu an kasa gina masa tamfatsetsen gida, an kasa siya masa tamfatsetsen mota. Ya ce daga jihar Taraba suke, sun musulunta sun kai su wajen 20 da wani abu. Amma ya ce da yawa daga cikin wanda suka musulunta sun koma. Ya ce shi dai baya fatan ya koma kiristanci, kuma har abada ba zai koma ba. Amma ya ce abin da ya zo gani a musulunci, gaskiyar magana na kazanta, bai tunanin zai gan shi ba. Ya ce ya rantse da Allah, a ce ba wai babban fasto irin shi ba, a ce malami ma ɗan jigari jigarin malami na musulunci mai ɗan da'awa wanda bai da ilimi ko da izu ɗaya haddace, a ce ya musulunta aw ya kafirce zama kirista. Ya ce billahi lazi ba zai ƙara wahala ba a duniyar nan gaba ɗayanta, in dai na abin da ya shafi rayuwar duniya ce. Ya ce ba abin da kiristoci ba za su yi masa ba. Amma shirgegen fasto irin sa ya musulunta, shagon da yake kwana ma ya kasa biyan kuɗin haya, an zo an kore shi, kuma shagon na musulmi ne. Kun ga musulmi gaskiyar magana ba ma da kirki wurin wannan ɓangaren. Manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin wani hadisi fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce girman mutum a wani addini da yake ba na musulunci ba, idan ya dawo musuluncin, annabi ya ce ku bar shi da wannan girman nashi, kar ku raba shi da shi. Ma'ana mai mulki ne a can ya dawo nan, to annabi ya ce kar ku raba shi da mulkin dan ya dawo musulunci. Mai kuɗi ne a can sai ya musulunta, kar ku raba shi da kuɗin dan ya dawo da musulunci. Duk abin da yake samu na jin daɗi a can ana so ma a ƙara shi ne. Ya ce shi dai baya fatan ya bar addinin musulunci, amma da yawa daga cikin su akwai wanda sun bar addinin musulunci. Amma yana kira ga ainihin musulmai su ji tsoron Allah. Shi a yanzu da za a ce za a samu gudunmuwa da tallafi, ya ce wallahi ya san da zai rinka shiga lungu da saƙo yana zaƙulo wanda suka musulunta. Ya ce to matsalar mu da muka musulunta sai dai dariya ake mana, ana mana gwalo, saboda yadda ake ganin mu a gaskance. Ce to ina kake da kimar da zaka janyo wani zuwa ga addinin? Suna hira da shi da ainihin Sheikh Musa Asadus Sunnah. To da haka ƴan uwa, ku mu ji tsoron Allah, in mutum ya musulunta mu rinka karrama shi, mu rinka girmama shi. Wannan yar uwa da ta musulunta satin da ya gabata ne na mana bayanai game da ainihin ababen da take da buƙata da kuma irin halin da take ciki na rayuwa. To kuma taimaka kar mu bari ta fita daga addinin. In muka kuskura muka bari ta fita daga addinin nan, ba wanda zai sha a gaban Allah ranar kiyama sai ya amsa tambaya akan wata gudunmawa ya bayar dan kar ta fita daga addinin musulunci. Muna da abun kunya, wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka musulmi ne, ɗan jihar Kano, shine Alhaji Aliko Dangote, ya fi kowa kuɗi. Ban taɓa ganin gidan marayun da Aliko Dangote ya gina ba, ko gidan gajiyayyu ba. Ban taɓa ganin gida da Aliko Dangote ya gina ba na abin da ya shafi wanda suka musulunta ba. Ban taɓa gani ba. Ga manya-manya masu kuɗin duniya suna zuwa suna ba da kuɗi a irin su UNICEF da sauran ƙungiyoyi masu tallafawa gajiyayyu na duniya wanda ba ma musulman ba. Dangoten nan muna da wanda sun fi shi kuɗi a Najeriya, su kuɗin ne ba zai faɗu ba saboda suna da alaƙa da siyasa ko da mulki. In sun faɗa sai su fuskanci hukuncin EFCC. Akwai wanda sun fi shi kuɗi, ba sa gina gidajen nan. Nan muna da gidan gajiyayyu da marayu, irin gidajen wanda aka tsinta, gidan da gwamnati ne ka je ƙofar Kibo. Jarirai an tsinta dama ana kai su gurin, da irin waɗanda suke marasa lafiya wanda an jefar da su a titi sai a kama su a kai gurin. Doka ta ba da dama da kiristoci da musulmai, duk wanda yake son ɗa zai iya zuwa gurin ya cike fom ya sanin a bashi ɗa a wurin. Wanda take kula da waɗannan jarirai da ƙananan yara ta ce wallahi kafin ka ga musulmi ɗaya ya zo a bashi jariri ko a bashi ɗa ko ƴa, ta ce kiristoci 10 sun zo. Ta ce dan ma suna musu hanya hanya wani lokacin. Ta ce doka ta ce a ba su kuma tunda abin da gwamnati ta ce dole muke ba su, amma mun dinga musu hanya hanya dan musulman ba sa zuwa su ansa. Kuma duk wanda ta zo ta ɗauki jariri, ko da musulma ce ta haife shi, don Allah musulunci za ta bar shi yayi? Kiristanci za ta bar shi.
To ka je wannan gidan na Ƙofar Kebbi ka sha abin mamaki. Kuɗin oman da ake oman wanki ma, wallahi tallahi sai kungiyoyi sun je suna taimaka musu, gwamnatin ma ba ta yi. Ita kanta matar mai kula da wannan gidan a lokacin da muke tace ta kai adadin wata nawa ba a biya ta albashi ba. Akwai yara irin wannan masu gilu-gilu kamar mahaukata mahaukata haka, irin garumai, wanda za ga sun taho ne daga wani gurin sun bata. Su ba su da wayan da za a tambaye su inda suke, za ga suna nan a tattara a gidan zaman su. Da akwai wani da aka nuna mana shi, aka ce tun yana ɗan shekara bai fi kamar 3 ba. Yanzu ya kai kusan shekara 30 da wani abu a nan, ya girma ya zama ƙato. Akwai wata da aka nuna mana ita, an tsince ta amma Kirista ce ita. Tana nan, tana nan, tana rayuwa a gidan, tana nan, sai aka tallata mata musulunci, sai ta anshi musulunci. Ta anshi musulunci, tana nan a gidan, ta ce to yanzu inda illa take yanzu wannan yarinya ta tashi aure yadda za a yi da ita ma tashin hankali. Saboda haka ya kamata gaskiya mu buɗe kwamiti kwamiti na tallafawa gajiyayyu ire-iren irin waɗannan. Kuma don Allah ya buɗe a rinka ƙoƙari ana ba da gudunmawa. Saboda haka wannan baiwar Allah da ta musulunta, don Allah a ba da gudunmawa. Duk da na san kila an ba da gudunmawa, ban san ko to an ba da gudunmawa ko to Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Kuma mun ce daman kuɗi ko kaya ko wani abu, duk dai abin da ake buƙata. Muna roƙon Allah ita kuma ya bata ikon cin jarabawa, ya sa ta zauna a cikin musuluncin. Kuma muna gaya miki duk tsanani, duk halin haƙula da zaki shiga, kar ki yadda ki koma wancan bakin gidan da kika fito. Idan duk dangin nan naki za su taru su rinka miki tofin alatsi ne, wannan gidan da suka shigo na musulunci ya fi kowane gida daraja a duniya. Addinin nan na musulunci shine addinin da Allah madaukakin sarki ce inna dina indallah al-islam. Addini da Allah ya yarda da shi kadai musulunci shine addinin musulunci. Malama, wannan kuɗin da aka haɗa ne, ku zo ku riƙe a hannunku, sai su zo sai a haɗa ku da su ku zo ku ba su. Ina fatan kun gane. Saboda haka don Allah ku ba da gudunmawa fi sabilillahi game da irin waɗannan ababen a kowane ɓangare. Ita kuma matan nan Allah ya ba ta ikon cin jarabawa. Allah ya ba ta ikon cin jarabawa. Don halin tsanani na rayuwa da ta kar ta kuskura ta bar addinin musulunci. In ta kuskura ta bar addinin musulunci ta samu babbar matsala. Allah ya rufa miki asiri, ya sa ki cikin addinin da babu kamar shi, kake da ki tona kanki asiri. Kuma wallahi ƴan uwa masu kuɗi da masu mulki, dukkan masu faɗa a ji, muna kira da su ba da gudunmuwarsu gurin ganin irin waɗannan ababen sun ci gaba. Muna roƙon Allah ka taimake mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan ne aka ce.